Bismillahirrahmanirrahim. Rashin godiya. Babi na biyu. Aishatu ta ce, "Au, amman ke ban ji kina wari ba." Dariya matar ta yi, "Ni sunana Sauda, ke fa?" "Sunana Aishatu." "Sannu Aishatu, kin daɗe da ciwon ne?" Kafin ta ba ta amsa nurse ta ce, "Aishatu Sa'id." Tashi ta ta tafi room 3 inda Dr. Rano yake. Bayan ya amsa sallamar ta a bakin ƙofa ta tsaya ta ƙi ƙarasowa. Fuskarsa ba fara'a sosai sakamakon faɗan da suka yi da Fadila kafin ya fito. Ganin da yi ma Aishatu kamar a tsorace take da shi ya sa ya ɗan saki fuska. "Zo ki zauna," ya ɗan kalli fayil ɗin Aishatu ko? "Ya jikin?" "Da sauƙi alhamdulillah." "Kina ganin canji da kika fara shan magani?" "I, ina gani." Ya yi bismillah kamar yadda ya saba idan zai fara duba mara lafiya. Ya ɗauko results ɗin test ɗin da aka yi mata. "Kin ga infection kika samu wanda yake barazanar taɓa miki mahaifa, sakamakon rashin zuwanki asibiti da wuri." "Mahaifa, likita?" ta faɗa a ɗan tsorace. "Yanzu ba zan haihu ba?" "No, ba haka nake nufi ba. Da kin zo da wuri dai ba zai kai haka ba." Wasu magungunan ya rubuta mata sannan ya ce, "Ina buƙatar duk pads ɗinki ki zubar da su. Ki sayi sababbi kamar shida. Su ma za ki rinƙa wanke su da ruwan zafi da Dettol. Sai kuma ki rinƙa amfani da pad saboda discharge ɗin. Ki yi amfani da at least huɗu kullum. Ki yawaita tsarki da ruwan ɗumi ko da ba ki yi abin da ke buƙatar hakan ba." Kanta a ƙasa saboda kunya ya ɗan rage murya, "Kina ji na kuwa Aisha?" Ta ɗago kai suka haɗa ido. A daidai lokacin aka banko ƙofa da ƙarfi. Sai da suka miƙe gaba ɗayansu. Fadila ce ta shigo a harzuƙe da wata farar sheet a hannunta. "Huzaifa, meye wannan?" Ta nuna wani jan shati a jikin rigar. "Jan-bakin wace shegiya ne haka? Da so kai ka rufe ni ko? To Allah ya kama ka, ina haɗa kayan wanki na ganta. Wallahi idan baka nuna min 'yar iskar da take neman hana ni zaman lafiya ba sai na tara maka jama'a." Aishatu sai ta kalle shi ta kalli matar. Idanuwansa sun yi jawur, ya riƙe ƙarfen kujera da hannuwansa. Da gani ka san daurewa yake kada ya ƙarasa gabanta ya shaƙe ta. A hankali yake magana. "Yanzu Fadila, da izinin wa kika fito? Kuma wurin aikina ne kika ga ya dace mu yi wannan zancen?" Za ta sake magana ya kama hannunta ya kalli Aishatu. "Idan za ki iya ki dawo ƙarfe 5 sai in gan ki a lokacin." Ya ja hannun matarsa suka fita. Aishatu ta daɗe a tsaye tana mamakin wannan al'amari da ta gani. Wannan matarsa ce ko budurwa? Nurses ɗin da suka ga fitowar Dr. Rano suka samu abin gulma. Ba karon farko ba kenan da Fadila ke zuwa. Ita dai Aishatu fitowa ta yi a sanyaye ta koma wurin zamanta ta zauna. Shaf ta manta da Sauda, sai da ta ce mata har kin gama? Ta ce a'a, likitan ya fita ne amma ya ce zuwa ƙarfe 5 zai dawo. Sauda ta tashi, "To ai gara mu tafi gida, yanzu fa 12:15, ai kin ga akwai zama." Aishatu ta gama yanke shawarar zama a asibitin don kuɗin hannunta take tsoron yi wa gibi, kada ta kasa siyan magani. Sauda ta ɗan tafa hannu, "Tunanin me kike yi ne? Tashi mu tafi mana." "In ba komai, ki tafi kawai, ni zan jira har 5 ɗin." Sauda ta ce, "Ko gidanki da nisa ne?" "I," Aishatu ta amsa ta ɗan gyara zama. Kuɗin da za ta kashe daga 'Yankaba zuwa Gwammaja gidansu ai ba kaɗan ba ne. Gara kawai ta jira ta gama gaba ɗaya. Sauda tana ta kallon yadda Aishatu ke zama. Ta ce, "Kin ga layi biyu za ki wuce tsakanin asibitin nan da gidana. So ki zo mu je ko don ki yi sallah." Da farko Aishatu ta ƙi yarda sai da Sauda ta yi ta roƙo da magiya. Wata farar Benz ta ga Sauda ta nufa. Suna shiga ta kunna AC ɗin motar ta ja suka tafi. Ba su yi tafiya mai nisa ba suka je gidan Sauda. A ranta Aishatu ta ce, tsabar gata 'yar wannan tafiyar ma sai an shiga mota. Wani dattijo ya taso ya buɗe musu gate. Sauda cikin ladabi ta gaishe shi sannan ta shiga ta yi fakin ɗin motarta. Yara biyu ne duk 'yan mata wanda babbar ba ta wuce shekaru 10 ba. Suka taho wurinta da gudu suna mata sannu da zuwa. A tare suka durƙusa suka gaishe da Aishatu, ta tambaye su sunayensu.
Babbar ta ce sunana Sajida, wannan kuma ta nuna ƙanwar sunanta Islam. Wadda aka kira Islam ta soma kuka. Umma kin ga ta faɗi sunana ba ta jira na faɗa ba ko? Aishatu ta durƙusa a gabanta tana rarrashinta. Ni ban ji me ta faɗa ba ma. Islam ta yi wa Sajida gwalo, Allah ya ƙara ba ta ji ba ma. Sajida ta ce Umma kin ganta ko? Anti sunana Aisha amma Islam Umma na take kira na. Aisha ta yi murmushi ashe ma sunanmu ɗaya. Islam sai murna ta riƙe hannun Aishatu. Sauda ta ce to kaji ya isa haka faɗan kun tsare min baƙuwa a waje. Falon gidan Sauda ma abin kallo ne ga Aishatu. Bayan sun yi sallah Sauda ta kawo musu abinci. Da ƙyar Aishatu ta ci kaɗan saboda ta kasa sakin jiki da Sauda. Suna gamawa Sauda ta ce na ga ba ki kira mijinki kin sanar da shi ba kada ya ji shiru. Aishatu ta ɗauko 'yar motsatsiyar wayarta da ta sha salatif. Batir ɗin wayar ma ana ganin sa don ba ta da kwaba ɗin baya. Mama ta kira ta sanar da ita. A ɗan zaman da suka yi Aishatu ta fahimci Sauda tana da kirki shi ya sa ta ɗan saki jiki da ita. Sauda ta ce mijinki yana karɓar treatment kuwa? Dan idan ke kaɗai ke shan magani in dai yana da infection ba za ku warke ba. Aishatu ta ce auren ya mutu. Ba dai dalilin ciwon ba ko? Allah sarki. Kin ga ni na kawo mana ciwon nan gida ga shi watanmu na uku kenan da fara neman magani kuma alhamdulillahi sauƙi ya fara samuwa. Musamman bayan mun fara ganin Dr. Rano. Aisha ta ce ai na ga kamar ya san abin da yake yi. Ni ma kwana na uku da fara zuwa amma kin ga ƙaiƙayin ma ya ragu sosai. Haka suka zauna suna ta hira har Sauda ta ba ta labarin yadda ta samu ciwon ta. Wato Aishatu duk macen da ba ta da godiyar Allah komai kuɗi komai rashi to tana tare da matsala babba a rayuwa. Ni kin ga baban Sajida babu irin abin da baya min na jin daɗin rayuwa. Duk ƙasar da ya je saboda yanayin aikinsa sai ya yi mini tsarabar sutura mai yawa. Allah ya haɗa ni da wata maƙociya mai roƙon tsiya. Ita ma fa mijinta na da rufin asiri amma roƙo tamkar a jininta yake. Kuma aron na kaya ne. Daga hijab zuwa mayafi ta fara. Kafin na ankara mun fara exchanging kaya. Ta karɓi nawa ta je taro ni ma na karɓi nata. Duk abin da ake yi mai gidan bai sani ba. Sai wata rana na je gidan za mu biki tare na fara period duk na ɓaci. Kawai ta ɗauko min pant a cikin kayanta ni kuma ganin mun zama ɗaya kawai na saka. Wallahi Aishatu sai da baban Sajida ya kusan wata 3 baya fita saboda ƙurajen da muka rinƙa yi. Ga wani ruwa mai wari, na yi kuka na yi da na sani sosai. Ba ki ga yadda na rinƙa ba shi haƙuri ba don na zata sakina zai yi wallahi. Kin ga sai ya gaggauta gama gininsa muka dawo nan don ya raba mu. Shi ya sa yanzu ladabin da nake masa ko kaɗan na san ban yi rabinsa ba ma da. Aishatu ta jinjina labarin ta ce amma Anty Sauda gara ke sau dubu a kaina. Ni da kika gan ni namiji duk kyansa a kai kasuwa. Sauda ta yi dariya haba ƙanwata a yi haka kuwa? Aishatu ta ce ai an yi ma. Iyayen Aishatu duk 'yan garin Getso ne a jihar Kano. Babanta Malam Sa'id ya yi karatu har NCE ya yi. Bayan ya gama ya samu aikin koyarwa a makarantar gwamnati sannan ya auri Hassana mahaifiyarsu. A Gwammaja yake zaune tare da iyalinsa. Allah ya azurta su da 'ya'ya huɗu. Aishatu ce babba sai ƙannenta maza uku. Sadiq, Nurain da autansu Mahmud. Iyayensu suna zaman su lafiya. Hassana tana kiwon awaki da tumaki sannan tana sayar da zoɓo. A haka yaransu suka yi karatu. Aishatu tana aji 5 a secondary school ta haɗu da Fahad. Sun tare da iyayensa a kusa da gidansu. Tun da ya ganta yake son ta, idan ya yi mata magana ko kallo bai ishe ta ba saboda tana ganin sa da su Garzali, ɗaya daga cikin fitanannun anguwar. Babban burinta a rayuwa ta zama lauya. Lokacin tafiya teaching practice Fahad ya nemi makarantar su Aisha. Nan fa 'yan mata da yawa suka nuna mishi so saboda ɗan gayu ne na ajin ƙarshe. Kullum kayan jikinsa sai ka ga karin guga. Ya saka turare yana baza ƙamshi. Lifan ɗinsa kuwa kafin a tashi sai ya sa mai gadi ya ƙara wanke masa shi. Tsabar tsafta. Duk abin da yake yi don Aishatu ta yi noticing ɗinsa ne, ita kuwa ko a jikinta.
Ƙarshe ma tun da ya rinƙa nunawa kamar ƙanwarsa ce ita tun da su maƙota ne sai ta biye masa. Duk yarinyar da ke son sa sai ta rinƙa kamun ƙafa da Aishatu. Duk hanyar da Fahad zai bi don ya samu kan Aishatu ya yi amma abin ya faskara. Ƙarshe Fahad dai mahaifinsa ya sa ya je gidan su Aishatu nema masa aurenta. Malam Sa'id ya yaba da karamci irin na gidan su Fahad, da yadda suka fara tuntuɓarsa kafin ma ya yi magana da yarinyar. Wannan dalilin ya sa ya yi alƙawarin ba wa Fahad auren Aishatu bayan ta gama WAEC, amma da sharaɗin za ta ci gaba da karatu bayan an yi auren. Tun da babanta ya sanar da su Mama ke ta murna. Ko ba komai yaron yana da natsuwa a ganinsu. Duk kawaici irin na Aishatu sai da ta nuna ba ta so har ta sanar da iyayenta irin abokansa na unguwar. Iyayenta suka ƙi yarda da maganarta. A ganinsu samun ɗan mutunci kamar Fahad a irin wannan zamanin sai an tona. A haka Fahad ya rinƙa bibiyar Aishatu da dukkan kyautatawa tana wulaƙanta shi son rai. Idan ya zo sai Mama ta fatattake ta, ta fita. Wata rana yana mata hira a soron gidansu ta haɗa fuska. Ita ko kaɗan ba ta son Fahad. Ta ƙi jinin namiji mai ji da kansa kawai don yana da kyau. Wannan kuwa halin Fahad ne. Suna zaune sai juya wayarsa yake yi, sabuwar model ce. Don sai da ya sayar da TV ɗin ɗakinsa ya cika ya saya. Duk yadda ya so ta nuna ta yi noticing wayar ma ta ƙi. Can 'yar ƙaramar wayarta ta yi ringing ta ga sunan ɗan wan babanta Kamal. Da sauri ta ɗauka har da ƙara kashe murya don Fahad ya ji haushi. Don ta rinƙa magana cikin jan hankali har Kamal sai da ya yi mamaki. Kusan minti 20 yana son ajiyewa tana sake jan hirar. Iyakar ƙuluwa Fahad ya yi, don shi mutum ne mai tsananin kishin abin da yake so. Tana gama wayar ta ɗan kalle shi, ni zan shiga gida sai da safe. Tas ta ji ya ɗauke ta da mari. Ni za ki yi wa wulaƙanci Aisha? Don kin ci sa'a na ce ina son ki? Duk masifar da yake mata ba ta fahimta saboda yadda marin ya shige ta. Hawaye ne kawai yake wanke mata fuska. A zuciyarta ta ƙudure ba za ta taɓa yarda ta aure shi ba. Ihunta ya sa Mama ta fito soron da gudu. Aishatu mai ya faru? Ta kalli Fahad. Mai ya same ta Fahad? Aishatu za ta yi magana ya durƙusa har ƙasa gaban Mama sai ga hawaye a idanuwansa kamar famfo. Mama cewa ta yi ko zan mutu na dawo ba za ta aure ni ba. Na ce ta manta iyayenmu sun riga sun shiga maganar shi ne ta soma kuka, ita da ta aure ni gara ta mutu. Ran Mama ya yi matuƙar ɓaci tunda ta san dama Aishatun ba son Fahad take ba. Ta dubi 'yarta da ta riƙe kumatu. Kin kyauta Aishatu, tunda ke kike da iko a kanki ba mu ba. Bari babanki ya dawo, zan sanar da shi gara a yi wa tufkar hanci mara kunyar banza. Wallahi Mama sharri yake min. Mari na yayi. Wani marin ta ji daga mahaifinta da ya shigo gidan a lokacin kuma duk ya ji abin da suka ce. Wato ke ban isa da ke ba ko? Da ina miki kallon Salaha ki rinƙa miƙil-miƙil da ido kamar mutuniyar kirki. Fahad ya durƙusa a gaban Malam Sa'id yana ba shi haƙuri. Baba ni na janye gara a bari ta zaɓi wanda take so. Baba ya ce ai ba za a yi haka ba Fahad, ka turo min Alhajin gobe mu yi magana a sa lokacin biki. Sai na yi maganin wannan rashin kunyar taki. Mama ta ce ka yi min daidai. Suka shige gida suka bar Aishatu da baki a buɗe. Fahad ya mata wani kallon banza. Kaɗan ma kika gani Aisha, ni ɗin nan na fi ƙarfin mace ta wulaƙanta ni. Macen ma irin ki wacce bata gama wayewa ba. Yana gama magana ya fice abinsa. Daren ranar Aisha ta sha kuka. Mama na jin ta duk tausayinta ya kama ta amma ta share. Yarinya alkhairi na bin ta tana sa ƙafa tana shurewa. In ba haka ba meye aibin Fahad? Iyaye maza sun haɗu an tsayar da biki wata 2. Hakan ya yi daidai da gama jarabawar qualifying da Aishatu za ta yi. Ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba jin cewa ko SS3 ba za ta yi ba. Wan babanta ba yanda bai yi ba amma Malam Sa'id ya ƙi haƙura. Tun wan nasu Alhaji Dalhatu yana faɗa har ya koma nasiha saboda ya san kafiya irin ta ƙaninsa. Suna zaune a ɗakin mahaifiyarsa a Getso. Alhaji Dalhatu ya ce, wai Sa'idu shin yaron nan ko iyayensa sun maka wani abu ne da kake sai ka ba shi 'ya?
To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na.